Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu na bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa tare da lalubo matsalolin da ke faruwa a cikin jihar Zamfara tare da shawo kansu. Sunana Ishaq Muhammad Tukur ɗan kullum Gusau. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi babban kamu, domin kuwa muna tare da tsohon gwamna na farar hula na farko kuma sanata, tsohon sanata, wato Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Muna tare da tsohon gwamna na farar hula na farko, sannan kuma tsohon sanata, kuma jagoran jam'iyyar APC a wannan lokaci, wato Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Ranka ya barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka barka.
Masha Allah, ya ƙoƙari ranka ne?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ranka ya, kasancewar wannan lokaci al'ummar jihar Zamfara da ma na Najeriya baki ɗaya suna ganin cewa da zarar ka yi magana, duk abin da ka tsara haka take kasancewa. Shin ranka ya, menene sirrin?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shasiya na farko, shi mutum dan adam wanda Allah subhanahu wa ta'ala halitta kuma ya ba shi ni'imar musulunci. To idan ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala tsakanin shi da Allah kuma yana bin dokokin addinin shi, to insha Allahu Allah zai ba shi hangen nesa. Don haka kana iya samu kai lissafi kuma insha Allahu ga Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da wannan magana. Don haka Allah abin da yake nema gare ka, ka yi takawa kuma ka samu haƙuri. Idan ka samu wannan kuma ka bi dokokin shi gwargwadon hali, to insha Allahu za ka samu taimakon Allah a kowane al'amari ka sa gabanka.
Akwai mutane, al'umma da suka ganin cewa a wannan tafiya ta Gwamna Bello Matawallen Maradun, kasancewar kai ne kamar jigo ko kuma jagora har yanzu a wannan tahiya. An ga cewa Sanata Hassan Nasiha ya zama mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda suke ganin cewa har da sa hannunku a cikin wannan kasancewar. Shin ya za ka ƙara bayyana masu kallon mu yadda wannan al'amari yake?
To, kamar yadda mutane suka sani, ita siyasa a koda yaushe tana cikin tsarin rayuwar ɗan adam. Fanni wani rukuni ne na musulunci, mutane ba su gane ba, don ma'amala ita ce siyasa. Addininmu yana da rukunin ibada da kuma na ma'amala. To ita wannan ma'amala da ake magana ana kiranta siyasa, mun fara ta tun 1999, kuma kamar mutane suka sani, shi Bello Matawalle da shi muka fara, ya yi mani kwamishina, haka ma shi Hassan Nasiha. Don haka ko shi Matawalle tuntuɓe ni akan neman wata shawara, nakan ba shawara tsakana da Allah. Don haka ya neme ni shawara na zai saya mataimakin gwamna Hassan Nasiha, kuma na nuna mashi haka ɗin ya daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya bashi.
Akwai al'umma har wa yau suna ganin cewa tsakaninka da mai girma Abdulaziz Yari ba wani, akwai ɗan matsaloli za a ce. Ranka daɗe, kuma a ɓangaren abin da ya shafi siyasa za a iya ganin ka da Abdulaziz Yari ku yi da ku gaisa, ku yi dariya, ku yi duk abin da ake yi. Me za ka ce wa magoya baya akan wannan al'amari?
To wannan rashin fahimtar al'umma ce suke ganin kamar ni ina da wani abokin faɗa a Zamfara. To na tabbata ma ba a Zamfara ba, a duniya gaba ɗaya ni ba na faɗa da kowa. Zuciyata lafiya ƙalau nike, alhamdulillahi. Na san cewa kowane musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan a siyasance duk yawancin masu yin harguwar siyasa a yanzu a yarana ne. To idan mutum na da hankali bai kamata ya koma ya faɗa da yaren shi ba. Abinda duk ya faru na siyasa a Zamfara mutane sun gani, kuma tun daga 1999 da Allah ya bani mulki na zo na ƙare na goyi bayan Mamuda Dr. Aliyu Shinkafi da Latun Shinkafi.
Aka zo aka samu matsala, na goyi bayan Abdulaziz Yari, shi ma ya zo shekara 8. To tun daga lokacin Abdulaziz Yari ya goyi bayan Kogunan Gusau da kuma sauran 'yan takara da ya sa, wanda ya kawo matsala tsakanin wannan tsarin da ya yi da fada shugaban ƙasa da kuma ita uwar jam'iyya. Har Allah ya sa aka kawo abin da matsalar da aka samu, Matawalle ya zama gwamna. To ina tabbata maka sai dai su mutane waɗanda suke tare da Abdulaziz su ga kamar ƙila, ban sani ba ko suna ganin na masu wani laihi, amma ni ban taɓa kwantawa ko in tashi da tunanin in wa wani sharri ba, sai alheri. Kuma shi Abdulaziz ya san alheran da na yi mashi, kuma na yi iyaka ƙoƙari na in ga cewa an walwale wannan matsala da ya samu. Allah Subhanahu wa ta'ala bai nufa ba, domin ya rubuta tun azal cewa za a samu wannan matsala kuma Matawalle zai zama gwamna. Don haka Allah ya ba Matawalle mulki, ni kuma ban taɓa ja da ikon Allah ba. Da zaran Allah ya hidda ga abin da ya yi, nakan rungumi abin nan da ya yi, kuma in ga cewa na ba da ta gudunmawa. Kuma haka zan ci gaba dai daga nan har in bar duniya. Duk wanda Allah ya ba mulkin Zamfara, in dai ina iya tafiya in same shi, in na ga matsala, to insha Allah zan je in ba shi shawara, in ce ya kamata a yi kaza ko kuma kar a yi kaza, abin da ya shahi al'umma ba abin da ya shahi rayuwata ba. Saboda haka ina tabbata maka ba ni da wata matsala tsakanina da Abdulaziz. Hasalin ma in Allah yarda har gobe ina ƙoƙari in ga cewa na sake haɗa kan mutanen da muka yi siyasa da su, kuma insha Allah Allah zai ba mu nasara, za ka ga an dawo abu ɗaya.
Na'am. Ana cewa, mai girma sanata, tsohon sanata, ana cewa abu ne wanda kai ka cewa a yana wannan zai je wannan kujera, wannan zai je wannan kujera, wanda mutane suna ta wannan farfagandar. Shin ranka ya daɗe, ya gaskiya wannan al'amari take?
Ai ni tun da na fara siyasa, mutanen Zamfara za a tambaya a ji ya ake yi. Nakan nemi ra'ayin al'umma kuma nakan yi abin da al'umma suke buƙata. Ban taɓa ɗauko mutum in ce shi zai zamuwa ba, don ba ni a Ubangiji ba. Amma ina dibin inda ra'ayin al'umma suke kuma in taimaka in ga cewa wannan ra'ayin ya tabbata, kuma sai ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi.
Masha Allah. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, albashi idan muka dawo wannan shiri zai ɗora. A dakace mu. Mu da dawowa. Ranka daɗe, a iya sanin al'umma an san cewa kana da ƙudurin hitowa takarar shugaban ƙasar Najeriya. A kwanakin baya, 'yan kwanakin baya da suka wuce, an ga yadda wannan taro na convention ya kasance a nan Abuja, kuma an ga abubuwan da suka faru. Shin mai girma tsohon sanata, ya maganar takararka ko ya maganar fitowarka takarar shugaban ƙasa a Najeriya tana nan koko menene ake ciki?
Insha Allah tana nan daram. Na gaya ma al'umma cewa zan yi takara in Allah yadda a cikin wannan jam'iyya tamu ta APC. Dama abin da nake jira, na riga na iyaka ƙoƙari na, na faɗakar da mutane. Ita siyasa tana tsari mataki mataki gare ta. Na farko ka nemi ra'ayin jama'a, ka gaya musu ga buƙatarka. An yi wannan. Yanzu mataki na biyu, ina jiran jam'iyya. Yau ɗin nan aka yi ba da canza ragamar mulki tsakanin kwamitin caretaker na Mai Mala Buni, amin, gwamnan Yobe, da shi shugaban jam'iyya da aka zaɓa yanzu, Sanata Abdullahi Adamu. Don haka shi Abdullahi Adamu zai zauna ofis, sai su hito da tsari cikin gaggawa na jam'iyya kamar da PDP suka riga suka yi. To insha Allah da ya hito da wannan tsarin nan ne zai ba mu jadawalin me yaushe za a sai form, yaushe za a faɗa mutane cewa mutum ya fito takara, domin komai ya kamata a yi shi akan daki-daki. Amma ina tabbata maka Allah yadda ana fitowa da tsarin nan za a ga cewa na zo na sai form, kuma insha Allah zan bayyana ma mutane cewa na hito takara in Allah yadda.
Na'am. A daga ƙarshe ranka ya daɗe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To babban saƙo na na farko shine mu ƙara jin tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan mu daina hasada juna, mu daina jayayya da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau ɗin nan kamar da jama'a suka sani, Dr. Bello Muhammad Matawalle shine gwamnan Zamfara. Allah ya bashi.
Sannan kuma kada a manta da inda ya fito. Tun 1999 shine kwamishina ɗina na farko na ƙananan hukumomi. Don haka kuma ya dawo, yanzu muna jam'iyya ɗaya. Ina tabbata maka insha Allahu za mu tashi tsaye mu ga iyaka ƙoƙarinmu cewa an taimaka mashi, na ɗaya a samu nasara ga ayyukan da abu tsare-tsaren da ya yi. A yanzu ko da ya shigo, ya shigo cikin matsala yanayin tsaro, amma alhamdulillah, insha Allahu za a tashi tsaye an ci wannan, an shawo kan wannan matsala. Saboda ka 'yan watan da suka rage yanzu abu biyu ne zai huskanta, da sha'anin tsaro da zaɓe. Amma ina tabbata ma jama'a insha Allahu ana gama zaɓe, kamar da muka zo na shi muka yi magana, zai koma ga irin tsarin mulkin nan da muka yi tun 1999 na huskantar al'umma su samu walwala. Domin a musulunci, mulkin musulunci, al'umma sai sun samu walwala, sun samu abinci, sun samu sutura, sun samu sana'a, sannan ake maganar ayyukan ci gaba, wanda shi ma insha Allah ba za a kasa shi ba. Don haka ina kira ga al'umma a ci gaba da addu'a. Na ɗaya Allah ya ba mu zaman lafiya, sannan kuma a tashi tsaye a goyi bayan wannan gwamna domin ya samu nasarar sauƙi na da Allah subhanahu wa ta'ala aza mashi na al'umma.
Na'am. To ranka daɗe, sai in ce muna godiya da ka ba mu lokacinka a cikin wannan shiri. Ranka daɗe, wani fatan alheri za ka yi ma wannan gidan talabijin na Ɗan Kullum Online TV?
To fata na insha Allah wata rana in ga ka buɗe gidanka na zamani.
Masha Allah.
Wanda za a zo a ce gashi ita ta zama international.
To masha Allah.
Kuma Allah ya tabbatar.
Amin amin, ranka daɗe, mun gode. Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci tare da tsohon gwamna na farar hula na farko kuma tsohon sanata, wato Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube, Ɗan Kullum Online TV. Insha Allahu za ku ga sauran shirye-shiryenmu. Godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kammala wannan shirin, sai shi kan shi mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da ya ba mu lokacin shi wannan shiri ya zo muku yadda yake a wayoyinku. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Muhammad Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani mako. Na.